Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda yanzu kuwa tuni bakonmu ya samu shigowa cikin shirin namu, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Bala Ammani Gashuwa, wanda yake wato a mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda maudu'in namu za mu tattauna akan muhimman batutuwa da suke faruwa a Najeriya. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barkamu da dawowa.
A Honorable, barkanmu da wannan lokaci.
Yau ya sannan ku da hutawa.
To alhamdulillah, muna Muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai a daidai wannan lokaci.
Barkanka da shigowa.
Na gode.
To alhamdulillah, Honorable, bari mu fara da kallon yanayin zirga-zirgar ababen hawa, musamman a ƙarshen shekara, wanda nan da jibi ne za a shiga, za a yi Christmas, wanda ya zama 25 ga watan Disamban kowane shekara na ake bukukuwan Christmas ga wato a faɗin duniya, wanda kuma hakan kowace gwamnati takan yi domin ta bada dama, kasancewar bayan bukukuwan Christmas ɗin yakan zuwa da hutun ƙarshen shekara. Wasu sukan ɗauki wannan hutu ɗin, wannan dama ɗin, su haɗa da hutun Christmas kuma nemi hutun ƙarshen shekara. Duka tafiye-tafiye ɗin sai ya haɗu da musulmai da wanda ba musulmai ba, duka ana yin tafiye-tafiye a wannan lokaci ɗin. Sannan kuma a mataki na sauƙaƙa ababen hawa, mun ga yadda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba da sanarwar cewar za a rage kuɗaɗe na bus bus da suke ta kai kawo a faɗin ƙasa, sannan kuma da sufuri na layin dogo, jirgin ƙasa, shi ma wannan za a shige shi kyauta. Kowa dai na ba da gudumawarsa. Kamfanoni sukan yi lissafi nawa suka ci riba, nawa suka faɗi. In sun ga sun samu wata ƙazamiyar riba, sukan fitar da wani abu a matsayin bonanza ko wa ma'aikatansa ko kuma wa sauran al'ummu da suke amfana da kayayyakinsu. Me za ka iya cewa?
To jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da dai yadda shi Bola Ahmed Tinubu ya yi magana akan cewa masu mota za a rage kashi 50 cikin 100, jirgi kuma jirgin ƙasa shi ma za a shige da kyauta. To magana gaskiya, abin inda an yi shi yadda ya dace, to da abin yana da kyau. Amma magana gaskiya, ba shi yadda ya dace ba. Domin ni na baro Yobe na zo Kano, daga Kano na zo nan Abuja jiya. Ban ga inda a cikin tasha wanda na shiga na biya kuɗin mota na inda ake rage 50% ba. Haka muka biya da tsada muka zo garin nan. Kuma garin nan daga jiya zuwa yau da safe na yawo, ko bus ma na cikin gari wanda suke yin da suke dan bi ana kasa gu kaza kaza gu kaza, ban gansu akan titi ba. To kaga kuwa in har cewa a mota za a iya rage wannan kashi 50 din, kuma babu su, kuma gwamnati dama ma bata yi tanadin wannan motocin ba, bata kuma zauna da 'yan union ta ce duk motar ta tafi za a in mota ta cika to za ku biya kashi 50, gwamnati za ta biya muku kashi 50 ba. Don ba don komi ba, yanzu misali daga Kano zuwa garin nan da muna biyan 5,000. Wannan ƙarin kuɗin mai ya zo ya zama 13,000, 14,000.
Daga Kano zuwa Abuja.
Yau eh. To yanzu idan aka zo aka ce an mai da shi 7,000, kaga har yanzu an cuce ka 2,000. So kaga wannan ƙarin kuɗin mai duk shi ne, in dai gwamnati bata janye kuɗin mai ba, to babu wani abin da za ka yi wa talaka wanda zai ji daɗi.
To amma Honorable, ina gizo ke saka inda har shugaban kasa zai fito ya gaya wa duniya cewar an rage kaso 50 ko kuma jirgin kasa a ringa shigan su kyauta, kuma ga korafe-korafen da aka fara?
To ai siyasa
Wanda the same time ya faru a bara.
Siyasa ce ai. A baran ka su, ka ga motocin?
Babu.
To saboda haka wani siyasa ce a yaudari mutane, a kwantar da mutane hankali cewa dama ita wannan gwamnati daman ta shigo kenan. In dai gwamnati daman ta talaka, wani talaka ne suka zaɓe su suka kawo su. Eh, dole ne kuma kamata a ce ta ji kukan al'umma. Har yajin aiki an yi akan wannan abu bai canji ba. To yanzu in yau ba ka rage kwana 5, daga nan kuma fa?
Sai a dawo gidan
To ka gani, kayan abinci ba taɓuwa yi ba, sifiri nan da nan, yanzu kusan ma zumunci ma ya fara ɗan yankewa. Saboda na ɗaya kuɗin mota zaka biya ka je ko ɗaurin aure ko wannan abu, kuma a gwara ka aika masa rabin wannan kuɗin ya fi sauƙi akan ka je ka ɗaura masa wata wahala.
To, honorable, mu duba a yayin wannan maganan da kake yi duka yana daga cikin salalaken man fetur. To mu duba a yayin da Dangote ya fito ya yi jagoran rage farashin man fetur zuwa 935 akan Ana jiran sauran matatan man fetur su rage farashi. Shin kana ganin mai yiwuwa ne, ko kuma an yi wani abun a zo a gani ne wajen rage kuɗin zuwa 935?
Da aka rage kuɗin motoci ya ragu ne? Ai mu 'yan ƙasan ne. Yau ko ka je ka siya mai da arha, yadda muka kai guri kafin mu dawo da abin kasafi ne tashin hankali. Saboda ɗayan duk ɗan ƙasan nan ko ba gane ba ne ne ai da gwamnatin ita ba ta tsawatarwa, mu kuma na ƙasa ɗin kowa kansa yake so, kowa iya so ya zama shi ya fi kowa kuɗi, ko kuma a'a, ita gwamnati an ta yi implementing na abu ba ta tare duk abin da ya dace zauna ba. Yanzu misali, kayan abinci na yin tsada. Yanzu ne manoma suka yi noma suka fitar da kayan. An ita gwamnati, ita kanta gwamnati ta bari wannan 'yan kasuwa suna saya, suna holding ɗin kayan. Ta yaya abinci zai sauƙi? Bancin kai mai zuwa ka sai buhunka ɗaya ko buhunka biyu baka same shi ba, sai dai ka same a hannun wanda ya saya ya ajiye, zai fadda shi ya ci riba. Kuma suna ajiye shi har ya kai wajen wata 5, wata 6, lokacin da babu shi ya yanke, sannan a dinga fitar da shi ana sayarwa.
To amma wani kana baka ganin wannan abin yana daga cikin abin da hadda 'yan ƙasa suke yi wa juna, kamar abubuwan da muke yi ma juna? Misali, ta ya za a yi ka ajiye shinkafa ka ɓoye shi har sai farashin ya ƙaru kafin ka fitar ka sai?
To abin da ake yanzu kenan ai, saboda abin da ya ita gwamnati ai ba ta tsawatarwa. Yanzu ai akwai lokacin da har ma an je ana fasa shaguna ana meye, kuma aka ringa zuwa ana cewa haka din ba daidai ba ne, haka din ba daidai ba ne. Amma kuma ba daidai ba ne kana dan adam, kana da mutane a bayanka, ka sai kaya ka ajiye, sai ya tsara ka fitarwa mutane ka sayar musu. Ko ita kanta gwamnati tana gani ta ki tsawatarwa. Inda gwamnati za ta tsawatar ta hana, ko kuma ita din ta saya lokacin arhan ya zo, a lokacin tsadan ya zo babu kaya ta ba da shi, to da za a dan samu dan sauƙin rayuwa. To amma wani din babu shi.
To baya ga wannan, mu kalli turmutsitsin da ya faru a wasu jihohi na ƙasar nan, inda aka samu rasa rayuka a wajen turmutsitsin karɓan abinci. Shin me hakan yake faruwa, wanda ƙungiyoyi da dama a duniya sun yi Allah wadai da shugabanni, an nuna kamar gazawar gwamnati, da wannan ya nuna cewa akwai yunwa ƙarara a ƙasar nan? Me za ka ce daga yanayin na turmutsitsi da ya jawo mutuwar mutane da dama?
To dama ai su gwamnati abin da suke nema kenan, saboda ai in ka duba babu adalci ne. In a ce ana yin adalci, ta yaya talaka zai je iya kokuwa wani ana kai? Ko kuma ni kana na gani akwai lokacin da an je launching ɗin kaya kyauta za a bayar, amma saboda yunwa da take hannun mutum, za ga mutum ya zo ya ɗauki buhu ana dukansa kuma ya ƙi shiga. Kaga na ɗaya, wato inda gwamnati akwai adalci, ko bi a iya nan a tsare, to da za a ɗan samu ɗan sauƙin rayuwa. To amma babu. Wallahi na je Nijar na gani, a Nijar na gani akwai inda irin kayan tallafin nan da ake bayarwa, akwai wanda ga an zo an sauke wajen kusan mota biyar a ƙofar gidansa, shi kaɗai ne da takardarsa, ya san wannan wane kaza, wane kaza, zai wa mutum waya ce ya zo ɗauki kayan shi. Wancan ma zai wa shi ba ya ga yaro ya ce ga babanka cewa an kawo wannan kayan, zo ɗauka. Amma mu a nan ƙasar yau cikin tsari akwai adalci. To amma mu yanzu a nan ƙasar babu wani adalci. In ma ka samu wannan damar, yan uwanka su za ka sa, ko kuma a'a ma ka dinga diverting ɗin kayan zuwa wani gu ka je ka sayar dan kai ka samu wannan damar. Wannan abu shine sa za ka yi abin da ɗanka yake so. To yawanci kuma duk shugaban da suke zuwa ɗin, ai yawanci ba wai suna zuwa da irin talaka sansa yake yi ba, a kawo su aka yi, ko kuma a wani ya ba da kuɗinsa ne aka zaɓe shi, ko kuma a wani dai haka dai iya da ubangida ya kawo shi ba don biyan buƙatar jama'a ba, sai dai kawai don biyan buƙatar shi mai gidansa. To sai sake za a gani ƙasar ɗin ba ta samu ta zama lafiya ba, don saboda na ɗaya babu adalci, kuma mu ma na ƙasar ɗin, don in sama ta yi kyau dole ƙasa ta yi kyau. To amma sama ba ta yi kyau ba.
To kana gani kamar daga 'yan ƙasan kenan ko kuma a'a gwamnatin?
Ita kanta gwamnati ce. In gwamnati yanzu yau in gwamnati ta doka ta ce wannan ba fita, waye zai fita?
Babu.
Babu. To amma ita gwamnati ta bari kowa iya abin da wani ma iya ganin cewa shi ya fi ƙarfin gwamnati. In ka taba shi zai buga waya a ce wannan abun kai ka daina wannan abun. To ta yaya ƙasar za ta zama lafiya? Ta yaya ba mai ga cikin wannan abu? Kuma mun ɗauko wani tsari na Faransa, abin da ɗora mana kawai shi za mu yi. Yanzu ko kwanan nan ba a yi rigima a cikin majalisa ba, an sako wani abubuwan da wani gefe za su ji daɗi, wani gefe ba su ji daɗi ba. Najeriya kuma da ɗaya ce.
Ya kamata duk abin da za a ya kamata za a tsaya a duba, a tantance, a gani meye wanda zai illar da al'umma, meye kuma wanda zai taimaka al'umma.
Na'am, kafin mu shiga ɓangaren shiga majalisa din, za mu leƙa majalisa mu kalli waɗannan batutuwa da suke ta faruwa dangane da rashin tsari kamar yadda ka yi magana. Shin a iya cewa ɓangaren gwamnatin tarayya ne ko kuma na jihohi ne ko kuma na ƙananan hukumomi, tunda akwai waɗannan matakai guda uku na gwamnati, ita gwamnatin tarayya da ƙaramar hukuma da kuma ita jiha? Ta ina matsalan yake a tsakaninsu?
To ai in ka duba ita matsala da mu ai a federal government ne, domin daga federal government sai state. Local government su ba magana su ma, su ba su ma da yanci ma.
To amma an ce an ba su yancin kai.
Duk magana ce, har yanzu kuɗin su ba shiga.
Duk da waɗannan babatu da aka
kuɗin ka ya shiga, an zo an ma takunkumi. Duk gwamnonin jihohi sun hana su kuɗin su su yi amfani da shi.
Akwai barazana kenan.
Har yanzu babu local government da zai ce an so masa kuɗin su iya amfani da shi a ƙasar nan, babu shi. Sai dai a ce za ka zo ka nemi clearance, ko kuma a gwamnati su za su rubuta ma cewa ga abin da za ka yi.
To abin da za ka yi ma sai a rubuta
Ni na gani.
Babu cin gashin kan kenan.
Babu wani canji da aka samu a yanzu dai haka, ba mu san nan gaba ba.
To amma idan kana ganin cewa idan ita gwamnati tarayya din abubuwa suka saito kenan, jihohi da ƙananan hukumomi ba su
To idan local government suna yin abin da ya dace kuma an bar musu kuɗin su, ai talauci ma zai ɗanyi karanci, domin ai su suke kusa da wannan al'umma.
Talakawa, ƙwarai da gaske.
Ka gani, to wanda yake kusa da talaka shi ka danne shi, dan abin da ka bashi bai kai ma ya iya cewa bari zai iya gyaran wani ko tuka-tuka ko kuma wani makaranta ko wani mai ba. Eh, barantana kuma wani zai zo daga ƙauye ya ce hanyar garin su ta ɗan yi rami a binne ta da ɗaya. Irin wani abubuwan kafin jiha ta waiwaita iya ɗaukar lokaci. Akwai gurin da ma an ka duba sai an sauka ƙasa a ƙasar nan.
Eh, suna da yawa tituna.
har yanzu To Gani duk matsala duk daga federal government ne.
suna da yawa.
In ta implement din abu ba ta bibiya, kuma mutum ba zai je ya gani cewa ana yin abin nan ko ba a yi ba. To na ɗaya duk tsari ne wanda ita kawai gwamnatin ta zo dama kamar ba a shirye ba. In akwai program ɗin mutum ta shirya dama, na zo da niyyar zan yi abu kaza, zan yi abu kaza, za ga abin ya ci gaba. To amma babu, kuma in aka bata shawara ba ta ji.
Ita gwamnatin?
Eh, tana ji, in tana jin kukan wani al'umma, a duk irin wani abin ba zai faru ba.
Amma honorable, wasu suna ganin cewar an jima ba a yi shugaban kasa mai jin magana, mai jin koken mutane, mai karɓan shawari irin watan gwamnati.
Koke, yajin aiki nawa aka yi? Me ba yi ba kan tallafin mai ɗin nan? Me aka yi a ciki?
Kenan haka ya nuna cewar ita gwamnatin ba ta
Ka gaya min yanzu gwamnati, mutum gwamnati ta shigo ba ta san meye illar abu. Ai in gwamnati za ta sa ko doka ko kuma za ta yi wani abu, ya kamata a ce ta san wannan abin zai taba talaka, wannan abu zai taba shi ba. Amma daga zuwan tafa kwanan ta guda ta ce ta janye tallafin mai.
Ba ka ganin sun zo da shirin su ne?
Yanzu wani shirin ya kyau?
Eh, to wata Tasgaro aka samu.
Kowa na ji a jikinsa yanzu. A shi ya kamata ko ba gane ba ne, kafin ka ce za ka yi abu, ka yi tanadin abin da talakan ka zai sha wahala. Amma ba tanadin komi ba, kawai an ce lokaci guda aka ce an janye. To daga janye wannan kuma an shiga musu da yawa wani har yanzu ga muna ciki.
A honorable, mulka cikin majalisa ta wato 10, inda ake ta samun wasu abubuwa da ya kasancewar daga nan ne ake samun wato doka, tunda matsayinsu na 'yan majalisu masu wakiltar al'umma a ko'ina a faɗin ƙasar nan, ko'ina suna da wakilci a wannan majalisa ɗin. Ana ganin daga nan ne haɗin kan ƙasa zai faru, zai fara, domin kuwa idan suka haɗa kansu ana iya ganin za su iya samar da wani doka da za su iya haɗa baki su zama kai tsaye su haɗa kai akan wannan doka ɗin, a tabbatar da shi, su ga kuma an zartar da shi, ana kuma yin aiki da shi. Amma an su samu rarrabuwan kai akan wasu kudurori da aka bibbijiro da su, wasu na ganin cewar baya cikin doka ko kuma baya cikin tsarin majalisa, abubuwa da yawa wanda ya kawo din aka samu farraƙwa a tsakanin su. Me za ka iya cewa kai?
To ayin ka duba dama ita wannan majalisar ta zo ta yanzu, ai kusan yan ashin shata ne.
Me hakan yake nufi?
To dan an sa su ne don su biya buƙata, ba wai don su yi wa kasa aiki ba. Idan har mutumin da ya san cewa ya zo wannan gurin ya kare kasa, ko kuma a kai kana shugaban majalisa, talakan kasa kake yi wa aiki, to bai dace a ci abubuwan da ake a yanzu suna bari ana yi ba. Gaya mun za a ce shugaban majalisa kuma a mataimakinsa zai fito ya faɗi abin da ya san zai cutar da kansa ma da yankinsa. Har mai da kenan, wato shi ma ba ma wakili ba ma ya fito daga wannan gurin ba ne. Da ya kamata idan aka kawo abin da aka cewa zai cutar da ƙasa, a tsaya a tantance kafin a kawo shi majalisa, ko kuma a ji biyu din mutane.
Kafin a kawo wannan abu, amma ba sa kawai za su fito da shi. Lokacin da aka zaɓi wannan shugaban majalisar nan, kamar yanzu ɗin irin Disamba ɗin nan, hutun Kirsimas da suka tafi, ai shugaban majalisar nan yanzu ya ce wai ya ba su kuɗi, kowa ya cika masa aljihunsu.
Ya cika masa asusun bankinsa.
Kuma daga baya akwai wani Ndume da yake magana, ya fito ya yi challenging ɗinsa, ya ce su ba ba su wani kuɗi ba, ba in suka zo za su yi bincike. An yi binciken?
An hana binciken kenan ko?
To ba su yi ba ai. Ndume ya yi wannan maganar, Kawu Sumaila ya yi wannan maganar, cewa su kuɗin da ake ba su irin kuɗi da suka sani na da ne, miliyan 2 da nawa ne su suka sani, ba san wani kuɗin da aka ce an cika masu cikin akawun su ba. Kaga da suka dawo da a majalisar sai su kawo motion din cewa ga abin da shi Senate President ya faɗa, mu kuma ba mu san inda wani kuɗi yake ba, in akwai kuma wani abin a yi bincike.
To amma honorable, ba ka ganin tuntuɓen harshe ne?
Ba tuntuɓen harshe ba ne.
Da gaske faɗa.
To ai to za ha shugaba ne ba. Shugaba zai faɗa abin da ba shi ba ne. Kusan dai kawai wato kaman kasan ba wai shugaban majalisa shine wani abu ba. Ka zaɓi mutumin da ya san me majalisa take ciki, ka zaɓi mutumin da yake zai iya riƙe mutum 109 ɗin nan su zama equal. Don a cikin majalisa akwai wanda shi kuɗi ba zai masa amfani ba, ka juya shi ba zai juyu ba, mukamai ya riƙe su da yawa, ba zai ji tsoron ka dan kai shugaban majalisa ne.
Gaskiya.
To saboda haka dole sai an samu mutumin da yake ƙwararre, wanda ya san me yake yi, wanda zai iya control. A yanzu in ka duba majalisa ta tara da ta wuce, ai da yake shugaban su wani abun ƙwararre ne, ya san me yake, har suka sai gama ba a samu wani abubuwan ba. Amma yanzu daga kamawa zuwa yanzu a shekara ɗaya da watanni, rigima nawa aka cikin majalisa? An kai ga fagen ma da an ce ma za a rufe ta ma, saboda ana ganin wani abu zai iya faruwa. To kaga kenan wato ana yin abu ne ba dan al'umma ba. Amma da a ce majalisar an bari sun zaɓi wani ransu yake so, to da duk wani rigimin wannan su ba zai faru ba.
To honorable, mu duba yadda Atiku yake fitowa yake adawa da shi watan shugaban ƙasa kenan, Bola Tinubu, a yayin da yau ma ya fito ya yi Allah wadar da kasafin kuɗin da ya yi na 2025. Ya ka kalli wannan al'amarin?
Eh, shi suka ga ɗan adawa daidai ne, amma kuma in kika duba shi gani yanzu na last year, ai an yi cushe wasu abubuwa da yawa wanda ba a karanta a cikin majalisa ba. Kuma a cikin majalisa, yan majalisa akwai suka tashi suka yi magana akai akan wannan, har an dakatar da wani. Kaga kenan wato na ɗaya yin adawa ma in dai ba irin su za su yi ba, in dai a cikin majalisa ne kai kana sanata ka tashi ka ce za ka yi, za ka soki abin da aka kawo ba daidai ba ne, ko kuma an rufe wani abu. Don su Kawu Sumaila su yi magana akan wannan da wani Ningi akan wani, an dakatar da su, kuma gaskiya suka faɗa, babu ƙarya a ciki. Amma da yake ƙasar nan ɗin babu gaskiya a ciki, sai aka hukunta su. Kuma wanda suka hukunta su ɗin kuma su ma abin yanzu kuma sake iya faruwa da su. To sai sake ganin wato kawai dai a gudu tare dai a tsira, majalisa ne kawai ta zama sai abin da Allah ya yi.
Har mu leƙa jihar da ka fito, jihar Yobe, kasancewar mazaɓar ka ɗaya da shi tsohon wato a shugaban dattijai, Sanata Ahmad Lawan, wanda zuwa yanzu idan aka kalli shugabancin wannan, ka kalli wancan, a iya cewa kuna akwai kishin ruwan majalisa ta da kishin ruwan ya ko kuma ya ƙara nuna muku nagartan da yake da shi a wancan lokacin da yake shugabancin majalisa?
Ai ba ma wancan, ba ka ganin su a majalisa, sanatoci idan ya shigo yadda suke gaisa gaisa, ya rabu da su lafiya ne. Kuma shi Ahmed Lawan din in ka duba mutum ne mai biyayya, wanda kuma ya treat din duk wani sanatoci wani abin lafiya. Ba ta a Buhari ne ba zo da shi, shi mulki da Buhari an samu abubuwa da yawa wanda tsakanin Buhari da talaka sun shiga sun kwantar da abun ba tare da an sa an jima a ƙasa ba. To dole ne in baka samu mutum ƙwararre ba wanda ya san me yake yi, to dole za a ringa samun matsala ta ɗaya, biyu, uku. A yanzu a shekara ɗaya da wannan abun har a fara rigima cikin majalisa, ana yin Allah wani da mutum, malamai su suna tur da wani abin da da ana ganin cewa an yi shi domin ana ganin al'umma za su mora, talakan ƙasa zai samu wani abun sauƙi. A cikin kullum talakan ƙasa an ɗora masa wutar NEPA, an ƙara kuɗin NEPA, wani abun an yi shiru, an yi ƙara kuɗin mai an yi shiru. Ina za a kai mu? In dai ba ana son ƙasar nan a samu wasu matsaloli ba, to ya kamata manyan mu su ɗauki adalci, a dinga yin abubuwan da ya dace al'umma wannan mu kowa ya mora.
Na to zuwa yanzu ya kama ludayinsa tun da aka gama turka-turka ya shiga majalisa yake ta ayyukansa?
Alhamdulillah, domin akwai abubuwa da dama wanda Ahmed Ibrahim Lawan ya kai mana wanda da can iya damun al'umma.
Kamar me da me?
Especially kaga akwai kidney center wanda a wajen mu a kusan yanzu Najeriya babu inda cutar koda ta fi ko ina irin wajen mu. To yanzu an kai shi Gashuwa, ana tace jini a gurin kyauta. Bancin wannan kuma ya kai makarantu wanda a ƙasar nan ma babu irinsu har guda biyu, don baya yin wata 2 ko 3 za ga ya kai wani abu na ci gaba wanda mun za a wajen mu ma ba a bin sa bashi, sai dai shi ke bin mutane bashi. Don ba don komi ba, Sanata Ahmed Ibrahim Lawan ya yi aikace-aikace a Zone C da Yobe. Kusan duk wani al'umma wanda wani matsala ta tashi, mai kyau da mara kyau, zai je jajanta kuma iya baki ƙoƙarin sa yi. Sai za ka ganin sunansa ɗin mu a Yobe da kuma ƙasar nan ma yanzu in za ka lissafa mutane, to shi ma iya ɗaya daga cikin mutane za a sahi a cikin kuma yaba shi akan ba mutum ne mai fitina ba, mutum ne kuma mai son al'ummarsa wanda su ci gaba.
Kana ganin za su kashi a cikin dattijan siyasan jihar Yobe kenan?
Ai ya wuce ma dattijo a cikin siyasar Yobe, sai dai a ƙasa dai. Domin me? Domin ai ya tsallaka yanzu daga jiha iya nan sama.
Yana na matakin ƙasa.
So sai dai a sai a nan, kuma a nan ɗin ma ai iya cikin mutane wanda yake suna da nagarta, suna da kuma ƙwarin jini. In ka duba ai ya wuce takarar shugaban ƙasa. Lokacin da ya wuce takarar shugaban ƙasa, ai iya da capacity, iya da kuma jini a jikinsa, iya da kuma jajircewa, kuma mutum ne wanda yake ya san mai ƙasar nan take ciki. Sai sa a kowane lokaci in za ka ɗauki mutum, ka ɗauki mutumin da yake iya da nagarta, iya da ƙosasshiyar lafiya, kuma iya da tausayawa al'umma. Amma duk da ka ɗauko mutumin da zai ce shi ba ruwansa da kowa, kuɗinsa ne, kuma in zai iya da fishin da zai iya bi wannan mai bita da kulli cewa ai wane mun ne mukami kaza da shi sai na ga bayansa, to irin wa'annan mutane ta ina za ka iya sake kuma ba su wata dama? Ko da yanzu sun kai sun ci zaɓe, to ta gobe za ka iya sake ba su zaɓa?
A wasu jihohin akan samu matsala kai da kai kawo daga can, daga nan zuwa can, tsakanin sanatoci da gwamnoninsu, wata na samun matsala. A iya cewa abun yana iya faruwa a jihar Yobe ko kuma baku da wannan matsala?
Mu a jihar Yobe babu wannan. Mu uwa ɗaya uba ɗaya ne, domin shi Sanata Ahmed Ibrahim Lawan dama can shi mutum ne mai biyayya.
Kansu a haɗe yake.
Muna girmama Mai Mala Buni, domin Mai Mala Buni ya yi aikace-aikace a Yobe, ya taimaka wa al'umma, ya dawo da siyasa ta inganta. Dan ba dan komai ba, yanzu kowane polling unit an ɗauki wani sama da mutum 30-30, ana ba su wani kuɗi 10,000 10,000 wanda su rinka kula da wannan abu. Ya sake ɗaukar wajen kusan mutum 10 10, ana ba su 20,000 20,000. Kai kwanan nan ma ya zo ya ɗauki wajen kusan mutum 3,500 wanda a yanzu haka ana ba su 50,000 50,000.
A duk wata?
A duk wata.
Wai?
To kaga wanda zai yi irin wannan dole ka
Ka yaba masa.
Yawa, kuma ya yi ƙoƙari. Kuma Ahmed Ibrahim Lawan shi ma ya zo ya irin wannan, domin ya zo ya empowerment, ya raba motoci, ya raba keken ɗinki, abubuwa da wannan barzak. Ya zo ya raba 500,000 500, wanda kuma yanzu a kwanan nan ina ga daga nan zuwa sati 2 zai raba wa mutum sama da 400 250,000 50,000 masu ƙananan kasuwanci don su masu samu su wannan tsira da kansu. Kuma yana wa shanu allurar shanu, kowanne local government guda shida ɗin nan 10,000 10,000 a kowane yanki ana masa allura kyauta. So akwai abubuwa na ci gaba wannan ba zai iya lissafo akan abubuwan da yake yi.
Tun da ka ɗauko magana Mai Mala Buni, mu kalli jihohi da dama zuwa yanzu a yanda rigingimu siyasa suke ta faruwa, kai ka ce a iya cewa kamar kakar zaɓe muka shiga, amma ko kaɗan, amma sai ka ringa jin a kowace jihohi kusan abubuwa dai sun dawo, siyasa ta da kamar tana so ta dawo sabuwa ne, kamar ana so a yi yaƙin neman zaɓe. Ya abin yake a can wajen jihar ta Yobe, musamman ma ganin cewar wasu sun fara nuna sha'awar Kujerar shi mai girma gwamna, kasancewar idan shekarar 2027 ya yi, lokaci nan da zai kammala wa'adinsa na wato na biyu, ma'ana a dokance, a hukumance ya gama shekara 8, sai kuma ya nemi wani abun da ba, amma dai ba gwamna ba. Ya abin yake a jihar?
To, wannan abun haka ne, amma ka gane, har yanzu a jihar Yobe babu wani wanda ya hutu ya ce ga iya neman takarar gwamna, sai dai mabiya irinmu wanda za ka ce daga Buni sai Sardauna, ko daga Buni sai Bade, ko daga Buni sai Bomai, duk irin wani kuma irin wani ɗan fatan alkhairi ne. Dukkansu ba wanda ya hutu ce ga ni zan nemi takarar gwamna, amma mabiya da kuma wasu abubuwa da mutum ya yi a yankinsa ya sa su suna fatan wannan mutumin ya zama wannan abun, ba don komi ba, don suna ganin idan a cikin wannan mutanen in sun gaji shi Mai Mala Buni, suna ganin abu zai samu ci gaba. Domin me? Domin yanzu in ka duba kamar yankinmu da muka hoto, mun samu ci gaba. Idan ana yin katse da mutum, ku samu irin wannan abin da kuka samu a yanzu a mulkin demokuraɗiyya, to ya dace ku ɗaga shi ya yi gaba. Don me? Wallahi ni na sani akwai budurwa da na sani yar shekara 15, wanda a empowerment ɗin bara Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya bata injin nika, a iri injin bayan ruwa da taki da iri. A noman da ta yi na rani ta samu buhu 40.
Na me?
Na shinkafa.
Buhu 40?
Buhu 40, ya shekara 15 ba, mace budurwa.
Wai wai wai.
Kuma irin wannan yanzu a wajen mu in ka shiga karkara, wallahi kusa yanzu samari Allah ya hore musu, sun samu rufin asiri, ba don kuma don sun samu tallafi. A tallafin da suka samu ɗin kuma sun yi noma, Allah kuma ya yi albarkaci wani abu. Domin zai ka je wani daga mai sayan mota sai mai sayan babura, saboda ba don wani abu ne, an taimake su.
Kwarai da gaske.
Sun dogara da kansu. To idan har za ka samu irin kamar mutum irin kamar Sardaunan Bade, wanda ya yi abubuwa na ci gaba wanda al'ummarsu suna jin daɗinsa, to don sun fito sun ce wane ka nemi takarar gwamna, ai ba laifi ba ne. APC nan fa da mu aka bata, kuma duk inda ka sani babu inda ba mu je daga ƙasa zuwa sama ba. To yau kuma a siyasa dole ne in ka ga mutumin da kake ƙauna ko kuma a mutumin da yake taimaka al'umma, kai ma za ka so, ba don wani abu ba ne, don saboda ɗaya kana ganin iya da adalci, kana ganin wasu za su iya mora a jikinsa. So wannan shine yasa kake ganin ake magana daga Sardauna sai Bade.
Kasancewar a lokaci na ta hararo mu, menene babban sako ga al'umma?
To sakona dai muna fata Ubangiji Allah ya shirya da ƙasar mu lafiya na farko. Na biyu kuma mahukunta su ringa magana abin da ya dace. Me abin da ya dace? An ji an sa jirgi kyauta, ai daga nan ne zuwa wannan abu, ai daga nan ne zuwa Kaduna.
Zuwa Kaduna.
To mu yanzu akwai jirgin da ya tashi daga nan wanda zai shiga Kano, da Kano ya shiga Yobe, ya wuce zuwa Maiduguri?
Babu.
Babu shi. To kaga na ɗaya wani yanki ne, gwara in za a yi magana ce an sa wani yankin da yake akwai wannan abubuwa za su yi amfani da shi kyauta. To kaga wannan wani abu ne wanda yake an taimaki mutanen yankin, kuma dole a yaba gwamnati cewa ta yi wannan. Amma a ce a ƙasa kuɗin mota za a rage, babu. Mun za a wajen mu ma yanzu in ka ce daga Borno za ka zauna, ina motocin gwamnati suke da wannan? Babu su.
Sai dan jihohi ne suka ce za su yi to a
To jihohin ba su yi ba ai. A yanzu yawancin jihohi ma ba su da motocin kansu, duk na 'yan kasuwa ne. So ka gani, sai dai mu musu fatan alkhairi, Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya, wannan fitintunan Allah rage, kuma su ma su ringa wa al'umma wannan adalci.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. A ban sani ba ko kana da wani babban sako da aka isar ma al'umma. Idan kuma babu, ina ganin za mu yi ban kwana daidai wannan lokaci.
Sako na kawai ba zai wuce ba illa mu zauna lafiya, kuma mu kamar especially mu da muka fito daga Yobe, mu tsaya mu haɗa kanmu, kada mu yarda da wani propaganda, saboda na ɗaya propaganda da ake a ce kar a ce sai wani sai wani ɗin, wannan wani abu ne daban. Siyasa ce, in kana son mutum ka ziga naka, in baka so ka ajiye naka. Gwamnati muna mata biyayya kowane lokaci, iyayen gidanmu da wanda muke tare da su suna wa gwamnati biyayya, kuma muna mata biyayya. Ba za mu so mu ga cewa gwamnati mu ta samu matsala ba. So wannan shine abin da nake so na yi wa
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
To, Muna godiya.
Fatima, gare ki.
To, na gode.
To, masu kallon mu, a daidai wannan lokacin muka zo ƙarshen wannan gaban, sai mun sadu da ku a shiri na gaba, watan shirin sharhin jaridu. A dakace mu.